بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yini na 14 na azumtan wannan wata, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445 daga Makka zuwa Madina, daidai da 24 ga watan Maris shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu duniya da lahira. Kafin mu ci gaba da karatu, ko ta ‘yar uwa da ba ta fashin karatunmu na Riyadus Salihin, ga wurin zaman ta can daidai bakin ƙofa. Kusan mafi yawa ita ce a farko a jikin bango, tana fitowa daga wajen Abuja Road, sunanta Sa'adatu. Ɗazu-ɗazu Allah ya ma mahaifinta rasuwa a wajen Ɗanmani. Muna riga cikin ta kira ne take sanar da ni mu sashi a cikin addu'a. Allah ta'ala ya ji ƙanshi, Allah ta'ala ya yafe masa. Sa'annan kuma a daren jiya daidai lokacin tarawihi an samu wayannan miyagun sun fada a yankin Mai Ruwa a ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina daidai lokacin sallar tarawihi. Akwai wani babban mutum mai kuɗi mai taimako, garin na amfana da shi sosai, wani Alhaji waye Mai Ruwa. Kai tsaye suka nufi gidansa suka aika shi lahira, suka kashe maƙocinsa, suka kashe shi, kuma suka tafi da matarsa guda ɗaya, sun raunata wata ma a gidan. Daga nan dai suka yi ta kisan mutane suka fita. Musasa addu'a, kar mu ga mu muna nan kaman ba matsala, su ma da sun yi rayuwar da ba matsala. Kun gane? Sun yi rayuwar da ba matsala. To mu ma ba mu ɗaya ba tsammani ba. Kaka ɗauka su ne a matsala, mu ba ma cikin matsala. A'a, jarabawa ce ta faɗo. Idan Allah ya nufin ya juya ta zuwa wani wuri sai ya juya ta. Baka yi saba, baka da wata dabara. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan wayan da aka kashe, Allah ya sa iya wahala kenan. Wanda suka jikata Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya sa ya zama kafara. Masu yi, ya Allah bayinka ne. Allah, idan akwai rabon shiriya a wurinsu, Allah ka sa su daina su shirya. In babu rabo, ya Allah kai mana maganinsu. Mu kuma Allah ka kare mu. Alƙur'ani mai girma a wannan sura, suratul Rum, za mu tashi aya ta 58 insha Allah ta'ala. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu saurara mu ji abin da Allah ta'ala yake nufi da mu a cikin wannan ayoyi. Thumma Aqaba ta'ala, Allah sai yayo ƙarin bayani ala ma'lumati sura. Wannan ƙarin bayani sai ya zo akan ƙarshe na ita suran, ƙunshe da ilmoma tuli Da ke cikin suratul Rum, fima tashtamilu alaihi thalath ayat, cikin abin da wayannan ayoyi guda uku na ƙarshe za a ambata mana a ciki, ukun kadai sun tattaro duk saƙon suran gaba ɗayanta tun farko har zuwa nan. Faqal Allah ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Haqiqa darabna, mun sanya, mun buga misalai lin-nas ga mutane, fi hadha al-qur'an, a wannan littafi na al-qur'ani. Duk wani misali da za mu ba su na cewa Allah ne ya cancanci abauta masa, waninsa bai cancanci mai bauta ba. Allah ya ce duk misalin da za mu gaya ma mutane mun gaya musu, tambihan lahum, don mu faɗakar da su. Ga misali, Allah ya nuna mana ba wanda ya cancanci bauta sai shi, kuma ya yi haka ta hanyar buga misalai masu tarin yawa. Bari mu ɗauki misalai guda biyu, lokaci ya ba da mu ƙara. A cikin suratul Hajj, a ƙarshen sura, a bango na ƙarshe, Allah ya tabbatar da shi ya cancanci bauta ta hanyar buga misali. Ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba matsalun, ya ce ga misali nan an buga mu, fastami'u la, ku saurara ku ji abin da za a gaya muku, inji Allah. Ya ce innal ladina tad'una min dunillah, wa'inda kuke bauta mawa, kuke kiransu a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah, sawan gunki ne, sawan mutum ne, sawan kuma me. Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban. Mene? A bana hankali, lan yakhluqu. Allah ya ce wayannan da kuke bauta mawa wanda ba ni ba, ko kuda ba su iya halittawa ba. Ko mene? Kuda. Mu kalli kuda, mu kalli kankantan kuda, mu kalli wato rashin girman kuda. Amma Allah ya ce ko kuda wanda kuke bauta mawa bai iya halittawa ba. Kamar ka ce gumaka, ga masu bautan gumaka, gunki bai taɓa halittarwa kuda ba. Masu bautan shanu, sa bai taɓa halittan kuda ba. Masu bautan shehunnai, shehu bai taɓa halittan wa kuda ba. Allah ya ce wala wijtama'u lahu, ya ce ko da dukkan su ababen bautan za su haɗu akan samar da kuda guda ɗaya, ba za su iya ba. Kuda ɗaya duk kankantarsa ba za su iya samar da shi. Sai ya ce wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, sannan su da ake gani alloli din, da za su riƙe wani abu suna ci ko suna sha, sai kuda ya sauka a abin ya dan fincini rabansa, kamar a riƙe mangwaro, kun san da bai rabo da kuda ko? Sai kuda ya sauka, bari ya dan cina shi a jikin mangwaron. In ya sauka a mangwaron, sai daga gana kakkaɓewa kawai. La yastanqidhuhu min, ba za su iya kwato abin da wannan kudan ya cire a jikin wa mangwaron ba. Ku kalla raunin farko, ba su iya halittan wa, to shikenan. Sannan idan suna amfani da wani abu, kuda ya sauka ya ci rabansa, ba za su iya bin shi su kwato ba. Mutumin da bai halicci kuda ba, kuma in kuda ya je cire mishi wani abu bai iya kwatowa, ya cancanci bauta? Ban ji ba. Farko dai bai yi halitta ba, kuma an cutar da shi ba zai iya ramawa ba. Allah ya ce dawfa talibu wal matlub, da wanda ake nema a wurinsa, da mai neman, da wanda ake nema a wurinsa, duk sun yi rauni in ji Allah. At-talib wal matlub, al-fa'il wal maf'ul, dukansu sun yi rauni in ji Allah. Shin wannan misalin Ya fito ƙarara ya nuna mana cewa duk abin da ba Allah ba mai rauni ne? Na. Kuma ya nuna mana duk wanda ake bauta mawa wanda ba Allah ba ba su cancanci mai. Lokacin da ba su halicci kuda ba, Allah ya yi kuda? Kun yi shiru. Allah ya yi kuda? Nan ma bambanci ya fito. Lokacin da suke amfani da wani abu kuda ya je ya cire, suka kasa kwatowa, Allah za ka iya sadar da cuta zuwa gare shi? Kun yi shiru. Za a iya sadar da cutarwa zuwa ga Allah? Misali ka ce ka cutar da Allah. Ni yanzu za ka iya tsikari na ka cutar da ni, kana iya mari na ka cutar da ni, kana iya make ni ka cutar da ni. Zai yi ai ma Allah haka? Ashe Allah shi ya cancanci bauta, wanin safa. Wannan misali na farko ke. Ga misali na biyu a suratu Ankabut. Allah ta'ala yake cewa lallai wayanda suka riƙi koma bayan Allah a matsayin abin bautansu, to su kwatankwacinsu kamar giza-giza ne da ya saƙan gida. Wa zai tuna min da ayan?
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء.
Matsalul ladina takhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti law kanu ya'lamun. Allah ce kwatankwacin wayanda suka riki wani Allah a matsayin abin bauta kaman kwatankwacin giza-giza ne da ya yi gida. Da ya yi mai? Ku bani hankali. Kun san gidan gizo-gizo? Ha? Ba san gidan gizo-gizo ba? Ba na yin wani saƙa ba haka sai gan shi a tsakiya ya je ya yi kane-kane. Bari tambaye ku. Kai gidanka in ka shiga ɗaki yana ma maganin rana? Yana ma maganin sanyi? Yana ma maganin iska? Yana ma maganin ruwan sama? In ka kulle ka amintu? To shi gizo-gizo ya yi gida, ga shi na a tsakiyar gidan ana ganin shi. Kenan shi gidan shi bai kare ka a gan shi ba. Gidan shi bai maganin ruwan sama. Gidan shi bai maganin wa zafi, bai maganin wa sanyi, bai maganin wa iska, bai maganin a zo a cutar da shi. Wani dabban ma da ya fi shi ƙarfi yana iya zuwa ya mai ya cinye shi. Haka ne? Sai Allah ya ce kun ga yadda gidan gizo-gizo bai tsina namawa. Kuna ko tare da ni? Kun ga yadda gidan gizo-gizo bai tsina namawa gizo-gizo komai? Haka duk wanda ka riƙe wanda ba Allah ba a matsayin abin mai ba zai tsina na maka komai ba, ba zai iya kawo maka amfani ba, ba zai iya tunkuɗe maka cuta ba, dan shi ma bai iya kare mawa kanshi. Kana riƙon wani Allah a matsayin abin bauta, kai da gizo-gizo uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Gizo-gizo ya yi gida bai maganin sanyi ba, bai maganin zafi ba, bai maganin iska ba, bai maganin ruwa ba, bai maganin wasu dabbobi su zo su cinye ba. Irin yadda gidan gizo-gizo bai tsina na ba gizo-gizo kawai ba, duk wanda ka riƙe wanda ba Allah ba, kai ma ba zai tsina na maka kawai ba. Shin wannan misali da Allah bai isa ba ya sa a riƙe Allah shi kaɗai a matsayin abin bauta? Mu dawo. Idan mutum ya riƙe mutum a matsayin abin bauta, ga tambaya. Wannan mutumin da ka riƙe a matsayin abin bautanka ba zai hana maka shi fitsari ba, ba zai hana maka shi bayan gida ba. In cikin shi na ciwo zai yi gurmusu su ya nemo mai magani. In yana jin yunwa, in yana jin kishi, in ya ji zafi zai nemi inuwa, in ya ji sanyi zai nemi bargo. Haka ne? To tambaya, shi fa ka ce shi Allahnka ne, kuma bai kare makansa wayannan musibin ba. To kai in suka same ka, Kuna ku gane karatun nan? In wannan musibin suka same ka, shi bai kare ma. Bahaushe yana cewa in kura, to tunda ba taimakanta ba ma, kai ma in zawon ya zo maka. Allah ya ce muna buga misali da mutane su gane. An ki bauta ma Allah ne, shine Allah ke buga misali. Yace to wanda ake bauta ma ai ba su cancanta ba. Tunda muke mun taba ji Allah ya ce yana neman abinci, abin sha, yana ciwo a kawo mai magani, ya talauce yana son azurta shi, gidan shi ya rusa yana so a gina mai, ƴaƴan shi ba su da lafiya, matar shi tana naƙuda, da Allah ya rasa komai, shagon shi an ribe. Ka taba jin haka? Kai fa duk abin da na faɗa kai yana samun ka, duk abin da na faɗa yana samun ka. Allah ya ce muna ta buga misali ga mutane su gane mu muka cancanta abota mana ba wani mu ba, domin wani mu baya iya komai, komai baya iya. Allah ka shirye da mu. Allah yake cewa a gaba, wala in ji'tahum ya Muhammad bi aya, ya manzon Allah da zaka zo musu da wata aya mu'jiza mithlu al'asa, irin sandan Annabi Musa, waliyad da hannunsa ne Musa da ke zama fitila, inda zaka zo musu da irin naka mu'jizan, la yaqulanna alladhina kafaru, kafirai ko sun ga mu'jizan za su ce in antum illa mubtilun, ku ba wasu ba ne face mutane ne masu zuwa da ƙarerai, masu zuwa da sirkulle, masu zuwa da abubuwan ɗaukar mene hankali. Annabi bai zo da mu'jiza ba, ba imani ba. Babban mu'jizan manzo Allah alqur'ani mai girma. Da ya zo da qur'ani suka ce ba wani nan kai balarabe ne, zama kai a ɗaki kai kirkira. Sai Allah ya ce to tun da sun ce haka ne, to ka ce musu su ma su kirkiro. Sun kasa. Aka fara cewa su kawo ƙur'ani gaba ɗaya, sun kasa. Zuwa ta aka ce a kawo ashiru suwarin muftarayat, an mai da shi sura 10 kacal, sun kasa zuwa da sura 10. Zuwa can aka ce su kawo sura 1 kacal. Mene? Sura 1 kacal. Wa in kuntum fi raibin me fa'atu bi suratin min mithli, sura ɗaya irin qul huwallahu, irin asri, irin kaufar, gajera. Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum, ku zo da ita. Sun kasa zuwa da shi. Karshe Allah ya hada ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jin, in duk duniyar mutane da aljanu za su hadu, ala an yatu bi mithli me hadha alquran, su zo da irin qur'anin nan ba za su iya zuwa da shi. Kenan annabi ya zo da mu'jiza, amma duk da haka kafirai ba su yi ba, ba su yi imani ba. Nan ba ya ƙara zuwa da wata mu'jizan. Rannan suka ce idan kai annabin gaskiya ne, ka ce ma wata ya tsage. Ka ce ma mene? Ka ce wata ya tsage inda kai annabin gaskiya ne. Ya ce za ku yi imani? Suka ce eh. Ya ce ya Allah, sun ce idan wata ya tsage za su yi imani. Allah ya ce ya Rasulallah, ba za su yi ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al awwalun. Ai ‘yan baya ma an zo musu da mu'jiza ba su yi imani ba, naka ma ba za su yi ba. Manzo Allah ya ce ya Allah, ina sare za su yi. Sai ko aka tsaga wata, sai rabi ya tsaya a sama, rabi ya sauko kan dutse ya zauna. Suka gani ƙwarai ga rabi a sama ga rabi a kan dutse. Me ya kamata su yi? Sai suka ce ka jira sai ‘yan uwanmu da suka je kasuwanci ƙasar Sham sun dawo sun gaya mana a can ma sun ga wata ya mai. Aka jira, suna zuwa suka fara ba da labari, jama'a mun ga ikon Allah. Aka ce mai kuka gani? Mun ga wata ya tsage a Sham. Sai suka ce ku shiru, kar ku bari Muhammad ya ji. Ko an tambaye ku ku ce ku ba ku ga ya tsage. Saboda ba sa so su yi mai. Banda wannan, sun neme shi akan abubuwa mabambanta da yawa. Annabi duk yayi, amma ba su yi imani. Ɗan uwa masu girma, gaskiya ta zo maka ka ƙaryata ta, ka ƙi imani, ba ƙaramin butulci ba ne da kuma girman kai.
Azabar mutumin da gaskiya ta zo masa ya kibi, azabar ba ta da kyau a wurin Allah. ‘Yar uwa, duk wa'azin da ake miki don ke ake. Yau da safen nan mun gani a wani gari an haka kabari, gagawa can a makara, za a ɗauko a sa kabarin ya fara ci da wuta. Haka liman ya tsaya, gawa a gabansa, ɗan uwan mamaci a tsaye, mutane kowa ya koma nesa, kabarin nan yana ta ci da wuta. Yanzu ana jira kabarin ya daina ci da wuta sannan a ɗauke shi a yi mai asa. A cikin wannan lamari akwai aya. Akwai littafi mai suna Husnul Khatima. Mai littafin yake ba da labari, ya ce an haka kabari za a sa wani mutum, ana haka ga wani maciji kwance. Sai limamin ya ce ko dai nan makwancinsa ne dama muka haƙa masa, a canza. Aka tashi daga wurin aka tafi nesa a cikin makabartan, aka ƙara haƙawa. Wancan macijin ya zo ya kwanta a nan, ba a san sanda ya fito ba. Limamin ya ce a je a duba wancan ramin a gani macijin can na can. Aka je aka duba bayan. Liman ya ce lallai tabbas wancan ne ya dawo. Liman ya dinga addu'a, ya ce abin da muke roƙonka ya kai wannan maciji, mu dai ba wannan ba mu san alaƙar shi da Allah ba, ko akwai wani abu mai muni. Muna roƙonka a matsayinmu na mu mun zo mu kawo shi rami ne, ka taimake mu ka ɓace. In mun sa shi mu ba mai sama hana duk abin da za a yi masa a yi masa ba, da mu ba alloli ba ne. Wallahi aka ce abin mamaki ko sai aka ji wata iska ta fita, aka nemi macijin mai aka rasa, ka sa shi aka binne aka rufe. Ɗaya daga cikin 'yan uwan mamacin a daren ya mafarki macijin ya koma cikin ramu. Idan ana gaya ma mutane Allah gaskiya ne ba sa yarda. Jama'a, na san mutumin da yake yawan saban Allah, an yayi ya tuba yaki. Ranar yana ɗakin shi, saurayi ne, yana bacci. Allah ya turo ƙwarƙwasa, ƙwarƙwasa mai bala'in yawa, miliyoyin ƙwarƙwasa. Jama'a, ɗaki ne mai tile, ba ko rami, ma ƙwarƙwasa ta shigo. Da suka zo sai suka yi cycle ɗin gadon, da suka gama sai suka dinga hawa junansu. Jama'a, a ce gado kamar haka, ƙwarƙwasan nan sai da suka taso daga ƙasa har haka, suka yi masa rumfa, yana ta bacci. Da ya farka, hakan da zai yi ƙwarƙwasa nan, ƙwarƙwasa nan, ƙwarƙwasa nan, ƙwarƙwasa, shiru. Sai fara kuka, sai na ya Allah, na sani, na san dalilin da ya sa kai mun wani. Allah, na san bani da imani, bani da gaske. Allah, na san ina saba. Allah, na maka alƙawari, wallahi na daina. Ya dinga kuka ya fawa ɗaya, ƙwarƙwasa suna ta hawa junansu, suna ta bikinsu, ba wanda ya taba shi. Zuwa can da yake Allah ya dubi zuciyarsa, yana kallon iko Allah, sai ya ƙwarƙwasa suna sauka. Ya ce shi karan kansa bai san ta inda suka shigo ba, kuma bai san ta inda suka fita ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san sojojin Allah in ba Allah ba. Na rantse miki da Allah, 'yar uwa, in Allah ya ga dama giza gizan gidanki zai kashe ki, cinnakan da zai kashe ki yana na gidanki. In Allah ya ga dama. Saboda muna tsoro, muna saban Allah, muna gani kamar Allah na tsoron mu, tausayin mu yake ji. Saboda kamun shi akwai tsanani, azabar shi ba ta da kyau. Ƴan uwa masu girma, mu daina yadda ana mana wa'azi ba ma jin wa'azi, mu zamo daga cikin masu amfana da wa'azi. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka wannan aya Tana nuna mana cewa kar mu yadda a dinga zuwa mana da wa'azi da ayoyi muna saban Allah subhanahu wa ta'ala, mu ji tsoron Allah. Na'am, kadhalik.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Ubangiji ta'ala ya ce kadhalik, irin abin da kuke ji ana faɗin nan, ka ji wani ya kafirce ma wa'azi, wani ya kafirce ma abin da aka ce, wani ya kafirce ma qala Allah, ya kafirce ma qala Rasulullah. Wannan yana faruwa ne a dalilin doda zuciya da Allah yake. Yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yakan doda zukatan jahilai, a doda zukatan mutanen da ba sa karatu. Idan ka girma lokacin da ya kamata kai karatu ai ya wuce, sai Allah ya kulla zuciyarka. Ce wannan ko yayi karatun yanzu ba ganewa zai ba, ba amfana zai ba, sai Allah ya rufe zuciyarka kawai ya baka ta karasawa a karkace, a bauɗa, a kwantare. Ɗan wa mu yi karatu da wuri kuma mu yi aiki da karatu tun kafin lokacin da za mu tsufa ko girma ya zo mana, karatun ba zai yi ba, ƙwaƙwalwa ta fara dakushewa, jikin ya gaji, ba zai iya bautan Allah yadda ya kamata ba. Ka yi tun yanzu ka bauta ma Allah da abin da ka karanta tun yanzu. Ɗan wa masu girma, haka Ubangiji ta'ala yake doda zukatan waɗanda suke jahilai, wanda ba su san komai ba illa zahiran min alhayati duniya, su abin da suka sani kawai daɗin duniya. Yau ana da mata wanda su in kaga suna biyayya a gidan aure, to duk abin da suke so suna mai suna samu. Shi yasa da yawan aure yanzu ya riga ya zama ATM. Da yawan aure yanzu ATM ne. Mafi yawan 'ya'yanmu ga sunan, ƙannanmu ga kunan, ba abin da kuke so face ina mai abin hannu. Ba ruwanku da addini. Abin da ya dame ku kawai jin daɗin duniya. Ta je gidan ƙawarta can, ta je gidan yayarta can, ta je gidan wata 'yar uwarta can, sai zama tunaninta kullum ba addini ba ne, ina more rayuwa. 'Yar uwa, da za ki daure ki bi Allah, ki ɗora ma'aunin aurenki akan mutum na Allah, arziki na Allah ne. In Allah ya ga dama, wannan mutumin da kika aure shi bai da shi, Allah ya rubuta cikin masu arziki, sai kika gobe yayi arziki. An yi da yawa mun gani. Da yawan mutane sukan faro ba da arziki ba, daga baya fa ban ji ba aka iya faro. Dama laminin nan da kuke gani talaka ne fitik fitik, kar ma an ce mai matsiyaci a ce zagi ne. Kun gane me nake nufi ai? Fitik. Sai malam Sani ya bashi kuɗin kashewa. In aka bashi naira 500 sai ta kwana 4 ba ta ƙare ba. Fincincinan ta yake. Yanzu matansa biyu. Matansa nawa? Biyu. Allah, ɗaya na anguwan mala'u, ɗaya tana nan. Ka kullum kenan yana cefa ne guda nawa? Guda biyu. Ɗaya na anguwan mala'ul ladina amanu can hai Malam Bello. Eh, can ga mota yana da ita, ga sana'a katuwa hannu, ga shi yana sabis, ya gama digirinsa. To me ya rage? Duniya a tafin hannun malamin, juya ta kawai yake.
Za ne wajen
Ga shi malamin karantarwa, kuma shi karantarwa shi online, yana karantar da manya-manyan matan masu kuɗi online. Wasu su da yake karantarwa akwai 'yan ƙasan waje. Lokacin ya kawai zai zauna a ɗaki ya buɗe laptop ana karatun online yake karantar da su. Cikin wanda yake karantarwa har da matan sojoji yana karantar da su online, yana koya musu addini, kuma manyan kaya suke saukewa. Kaga lokacin da aka aure shi, an aure shi bai da shi ko? To yayin zai arziki. So ke kina nan kina son sai kin aure mai shi. To idan ya fara da shi daga baya mai ah zaki bar gidan ke.
Wanda ma ki auri wanda mai ba yi da shi, daga baya kuna addu'a, kuna kiyamul laili, kuna karatun Qur'ani, sai me? Sai arziki ya zo, sai a gungura. Sai ki fi samun matsayin, sai ya firke ki ya ce kina so na tun ban da shi, yanzu kuma na samu, ya kamata in riƙe ki. Haka sirrin yake. Amma ku kenan yanzu ku riga kun wasa wuka, kuna neman mai shi. Haka za ga mace tana talla a waya. A waya tana, idan ka shirya ga lamban waya na, amma ina neman mai mota, mai office level 18, mai aiki a Abuja. Ita za ta faɗi kalan mijin da take so da kalan abin da yake da shi. Saboda aure ya tashi daga sunan ibada ya koma sunan duniya. Kuma shi aure ibada ne. Waye ce a yi? Waye bayanin yadda za a yi? Manzan Allah. To yanzu aure ya tashi daga wa? Daga wa? Shi yasa na gaya muku lokacin da aka ce in je an auri wata, da na je na kanta na gudu. Ta auri mai kuɗi a farko, ta yi rusheshiya, fatanta ko zane babu, ta yi haske abinta masha Allah. Aka ce za ta yi bako, na zo, aka zauna a falo, aka kawo mun goma na arziki. Allah, na sha wasu juice da aka yi haɗe, na ci wani abinci mai coleslaw ne ake cewa ko gosulo a ciki. Kaza in ka ganta masha Allah, ruwan sanyi mai kyau. Aka lura na ƙare, aka kauda gefe, yanzu hira za a yi. Da aka gama na ce ma ɗan uwan nata wanda ya ce wallahi shi sai na aure 'yar uwarsa. Na ce mishi wane, eh wallahi ta fi ƙarfi na. Malam, mace tana fin ƙarfin namiji ne? Na ce ni dai ta fi ƙarfi na. Ni na ce maka ta fi ƙarfi. Yaya? Na ce a'a. Na tashi na ce mai ko man shafawanta ni ya fi ƙarfi na. Eh, man shafawanta ma ni ya gagare. Ni a gidana ana shafa Vaseline da ɗan mai mai ɗan cream wanda bai wuce ƙarfi na ba. Amma wannan man da take shafawa akwai matsala. Zan iya ba. Ya dinga roƙon dawo, ita ma ta dinga roƙo. Na ce a'a. Na kira ta na ce don girman Allah a ci gaba da kallon juna da girma da mutunci, wallahi ba zan iya. Me yasa na gudu? An ce daidai ruwa baka da gashin wance. Bature ya ce cut your coat according to your size. In za ka yanka wuyan riga, ka yanka shi daidai wuyarka. Kar ka yanka da faɗi a ta ganin kirjinka a buɗe, ko ka yanka a matse ya ƙi shiga. Kuma kowace ƙwarya yanzu yadda ta saba da jin daɗi, na zo ni a ce kullum da safe sai ta ci chips da kwai da shayinta mai kauri. Sai na ce ni zan iya kawo shayi, amma dai chips da kwan nan sai dai akai akai, lokaci bayan lokaci. Kowa ya san yadda dankalin turawa ya mai ko bai tsada ba. Idan muka ɓata saboda dankalin turawa ya zan yi? Ta ce gaskiya ne ban samu dankalin turawa ba, wallahi akwai matsala. Kila in sallah yayi ana sai mata leshi na 120,000 ko 80,000. Sallah ta zo na ce ki yi haƙuri da atamfarki da hijabinki da takalminki da jakakki. Na ce ga 20,000. Kana ga za mu kwashe lafiya? Za a kwashe lafiya ba. Ni yana cin tuwo miyan kuka. In na ce ai tuwo miyan kuka, ya za mu kare? Ila ba ta ci. Ina shan koko, ina ɓalla mazan ƙwaila. In na ce ta ɓalla mazan ƙwaila, ta ce haƙorinta zai ɓalle ba. Kaga za a samu matsala. Sai ga an fara auren, auren bai kai ko ina ba, an me? An watse. To na me? Ai gwanda ba a fara ba. Ka nemo daidai kai. Rayuwarka da irin nasu iri ɗaya. In babu, duk 'ya'yan talakawa ne ku. In akwai, ku taru ku ji daɗin. Ku yi haƙuri 'ya'yan masu kuɗi, ba cewa nake kawo aure ku.
Ba haka nake nufi ba. Na sha faɗa ko a karatun Riyadu, ina ce ma iyayen da suke da wadata, ku saba ma da yaran ku rayuwa biyu, rayuwar da akwai, rayuwar da babu. A nan na faɗa, na ce na je gidan abokina, na dinga mai faɗa akan yadda na ga yana ma 'ya'yan shi. Na ce kana da yara mata a ciki, kar ka sa su kasa zaman gidan aure. Ka koya musu rayuwa guda biyu, ka koya musu rayuwar da akwai da rayuwar babu. Za a sha koko da kosai, za a sha koko ba kosai. Za a ci tuwo da miya da kifi ko da nama, za a ci tuwon da miya ba kifin ba nama. Za a ci shinkafa da wake ko shinkafa da nama ko da miya ko da kaza. Ka nuna musu wata ran za a ci shinkafan da mai kawai da yaji. Za a yi ɗan waken fulawa, kuma wata ran za a yi ɗan waken mai dawa da mai da masara ma. Duka nuna musu. Wata ran ka sa a nuko dawa, a yi tuwon dawa bakin girin, ka koya musu ci. In aka yi haka sai ka ga duk inda ta samu kanta za ta zauna. Ka koya mata rayuwa kala ɗaya, high test, high level of life, can sama lamba ɗaya. Ta zo an kawo ta gidan mutumin da yake lambar ƙasa, kullum ba za ta girmama shi ba, ba za ta mutunta shi ba. Ta saba a kwashe ta, wata ran ba za a yi girki ba, sai an kai ta ta je ta tsinta, ta tsinci abin da za ta tsinta a dawo, yau ba ranar girki ba ne. Shi kuma bai da ma kuɗin motar da za a je a kai ta wurin. Kaga matsala ta faru. Ka ce self content, ta ce 3 bedroom flat. A wata ɗaya gaba ɗaya baka iya samun kuɗin 3 bedroom flat ka kama hayan shekara. Kaga rayuwa babu ke. Sura kamata ku ji tsoron Allah, aure ibada ne. Ku daina gina aure akan abun duniya. In ka gina akan abun duniya ba za ka samu ladan da ke wurin Allah ba. Kuma baka hankali ba, ran da abun duniya ya wuce to kuma za ka wayi gari baka auren. In kuma jama'a suka gane ka, za su aure ka da manufarka a farko. In an gama tsotsa abin da kake da shi, za a maka koran kare. Aki zo da kyanki, ba ya gane ki ba, zai zo da kuɗin shi ma. Kullum aka yi taɗi zai baki 5,000. In ya gara shi ma sai ya nuna miki ya fi ki sanin duniya. Zai yadda a yi taɗi ne kawai so biyar. So biyar. Duk taɗi a wata ɗaya zai zo so ɗaya ya nuna miki baya gari. Kafin wani watan ya ƙara tara 5,000 wanda zai zo taɗi. Baki dubu. Sai wani wata 5,000. Sai wani wata 5,000. Ba ke maƙaryaciya ba, kin samu babanki. Allah wanda ya fi ki iya ƙarya. Ya gara ma ya nemi abokanansa wallahi duk zuwan da zai yi aro riga. Allah a goge, aro takalmi ya sa ya zo. Allah ya ta juyi shi ma. Ya kukuta, ya kukuta, kusan namiji? Ha, kusan wa ake ce ma namiji ba? Ai namiji namiji ne. Namiji? Eh, kyala namiji. Wallahi tallahi ki kyala namiji. To abin da zai yi sai zuciyanki wallahi sai yayi. Ya aro waya ta naira miliyan 3 wallahi. Kuna cikin taɗi ya tura miki credit na 5,000, tura miki data ta 5,000. Namiji ba dai kin ce ke makaryaciya ba ce, kin haɗu da babanki. Duk ya je ya roƙo abokanan shi ya ce a zo a sa mai hannu a auren nan, sai ya nuna miki ƙarshen ki. Ai auren. Tashin farko su yi mai ajiyan kayan abinci wanda za a yi wata ana ci, a ajiye wasu kuɗi a account. Sai dai kawai ki dinga shiga kina ɗiba abin da ke so, kifin gwangwani, Allah magin gwangwani, Allah masarar gwangwani, komai na gwangwani, komai sai dai a ja a buɗe si a juyi, ba na dakawa, babu. Namiji, wayo, kada Allah ya jefa ki tarkon irin wannan. In yi wata ɗaya gama tsotse ki tsaf, sai ya nuna miki ba kuɗi. An ce ce ba za ki zauna ba babu kuɗi, ya ce to shi kenan babu komai. Kin ji ba za ki zauna ba, ki zaɓa ma kanki yadda za a yi. Ki ce ya sake ki, ce a sai dai ki saki kanki.
Kuɗi ya zo kenan. Dole ki cike kuɗi ki bashi, ki gaba. Kuma ya san ki, ya yi abin da yake so. Darajar ki da kike kallo kina da ita, sai ta kallon ki a titi a matsayin wanda ya taba zama da ita. Sai ki ci gaba da yi ma duniya ƙarya. Tun da ke maƙaryaciya ce, mayaudariya, makwaɗaiciya. Allah ka shirya da mu. Ɗan uwa, haka Allah ta'ala ke duɗa zukatan waɗanda ba su sanin komai sai rayuwar duniya. Wahum anil akhirati ghafilun, su game da lahira sun rafkana, ba sa aiki don lahira kuma ba sa tunaninta. Kama taba'a ala qulubi haula, kama yadda Allah ta'ala ya doda zukatan wayancin. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasbir, kai haƙuri da wa'azin da kake musu ba sa ji, kai haƙuri da gargaɗin da kake musu ba sa ɗauka, ala tahammuli adahum, ka jure ma cutar wasu, ka sani inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Za a tashi a duniyar nan da sunan mutuwa, kuma za a tafi kabari a zauna, kuma za a tashi a lahira don hisabi. Ka gaya musu wallahi alƙawari na gaskiya ne, da wanda kai wa'azi ya ji, da wanda kai wa'azi bai mai ba, wallahi duk zan tara su a gabana, in ji Allah. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kada wa'anda ba sa sakankancewa, kada wa'anda ba sa mene su sa ka ka kasa juriya, ka kasa jure ma abin da ake maka. La yastakhifannaka bil ba'thi, wato suna nuna maka kamar su sun raina abin da kake faɗi na cewa ba za a tashi ba. Ai la yahmilannaka ala al khiffa wat taysh, kada yadda suke raina ka wat taysh, da yadda suke ɗaukan mataki mai tsanani akan ka, ya sa ka bi tarki sabri, ka koma ka ƙi haƙuri. Ai la tatrukuhu, kar kai watsi da haƙuri, ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da jurewa akan duk abin da za a yi maka. Wannan ba komai ba ne, za mu haɗu a ranar ƙin dillanci. Bada'at sura, suratul Rum ta fara bi wa'dillahi almu'minin, da alƙawarin da Allah ya yi mu'minai fi nasrir Rum, cewa zai taimaki Rum fi bid'i sinin, a wasu 'yan shekaru kaɗan. Wa khatamat bis sabri, suran ta ƙare da wasiya na ayi haƙuri hatta ya'ti wa'dullahi bih, har sai alƙawarin Allah ya zo da yayi alƙawari na haƙuri na nan zuwa, abin ga nasara na nan zuwa. Washtamalat, sura tana kunshe ala rabtil ahwali, yadda Allah ya alakanta yanayi bil hayatil insaniyya, da rayuwar ɗan adam ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyya, rayuwar shi ta duniya da rayuwar shi ta me. Saboda sako mafi girma na suratul Rum guda ɗaya ne, shine kar ku yadda ilimin ku ya takaitu da duniya, ilimin ku ya zama na duniya da na me. Kar ka ya zama kullun tunaninka duniya ta yi ma daɗi, kai dai kaka ji kunya, kai dai ka samu duniya. A'a, ka dinga tunanin lahira, hisabi, azaba, sirati, awan ayyuka, aljanna da wuta, makoma. Ka dinga yawan tunanin wannan. In kana tunanin lahira, za ka dinga aiki domin lahira. In baka tunanin lahira, tunaninka duniya, za ma ka manta cewa akwai mutuwa, za ka manta cewa akwai tashi, za ka manta cewa akwai hisabi. Duk da ba ya kai matakin da ya manta wayan nan, ya gama yin asarar rayuwa. Allah ta'ala ka tsare mu. Za mu tsaya haka. Kafin tambayoyi, akwai Madrasatu Hayatuddin al-Islamiyya wa Tahfiz, makarantar nan da Malam Abdulhamid Abubakar yake jagoranci, makarantar tarjaman Alqur'ani. Wannan makaranta wannan shekarar ma ga fom fom ɗinta wanda ta kawo. Wani lokaci an yi yaye na masu tarjama, na je na ga abin da ya burge ni, na ga wata mata ta haife ni, in kai ga yadda take tarjaman Ƙur'ani, tarjaman Ƙur'ani, abin ya bani sha'awa. Saboda haka wanda suke da sha'awa muna kira gare su a je a yi rajista domin a ƙaru da abin da ake badawa na ilmoma, ana Ƙur'ani da tajwidi da sauran ilmoma. Allah ta'ala ya ba da ikon yin rajista. So an kawo fom ɗin, yana nan a tare da mu. Duk wanda yake buƙata za mu bar shi a nan, ko kuma zan danƙa shi a hannun wata ɗaliba guda ɗaya wanda za a dinga.
Kuɗin fom ɗin 300 ne. Shi ma kuɗin makaranta 300 duk wata ko? Fom arha, kuɗin karantarwa ma arha. Kai, wannan arha ya yi yawa da yawa. Zan ba da shi a hannun wata ɗaliba, kuma zan ayyana sunanta don a dinga karɓa a hannunta. Ina ɗaliban da ta kawo mun fom ɗin nan? Na, malam, miƙa ga ta can tana riƙe da wani yaro. Kullum a dinga tuna mun ina ba da sanarwa insha Allah.
Shi ne kamata ya aiki. Ci gaba da abu. Ci gaba.
Wannan ta ce, Assalamu alaikum malam. Malam, jini ne ya ɗauke kafin bullowar alfijir, sai kuma ban samu yin wanka ba sakamakon rashin ruwan ko ma ƙarancin ruwan har gari ya waye. To malam, ya matsayin azumi na na wannan ranar? Sannan kuma zan yi taimama ne ko alwala a yayin da zan gabatar da sallah asuba? Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wannan babu komai. Da ɗaukewar jini da faruwar janaba, don an musu wanka ko an yi jinkirin wanka har alfijir ya fito bayan shi aka zo aka yi daga baya, wannan babu komai, azumi yana nan. Sannan maganar alwala ko taimama, za ta yi alwala ne. Maganar wanka ko taimama, za ta yi wanka in akwai ruwa, in ko babu ruwa tabbas, to za ta yi taimama kuma ta yi sallah. In ya so ruwa ya zo daga baya, sai ta yi wanka don sallar da ke gaba, ba za ta maimaita sallar da ke baya ba. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce, Assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin wanda yake batsa yana azumi? Malam, gashi azumi ya rage saura, wuni ya rage saura minti 2 zuwa 3 ya rage a sha ruwa. Kurum sai na ga jini, to malam azumi na na nan ko baya nan? A sha ruwa lafiya.
Farko dai mai batsa yana azumi yana lalata azuminsa, domin zai wayi gari ya sha yunwa banza da kishin banza, bai da lada a wurin Allah. Domin shi azumi dukkan gaɓoɓi ake kamewa, duk gaba kame ta ake, kowace gaba ana hana ta sabon Allah. Sai ya zama ita bata kare bakinta daga mai sabon Allah ba, to wannan tana lalata daraja da kima da martaba da kuma zunzurutun falala da za ta samu na azumi. A kiyaye irin wannan, a tsare, a daina yi, Allah ka kare mu. Ta ce saura minti 2 ko 3 sai jini ya mai ya zo mata a yinin azumi. Ma damar ya tabbata cewa rana ba ta faɗi ba, azuminta ya lalace. In har rana ba ta faɗi ba, azuminta ya lalace. In ko rana ta faɗi, azuminta mene? Bai lalace ba. Saboda ba da mintuna za mu yi hukunci ba, za mu yi hukunci ne da faɗuwar rana ko rashin faɗuwarsa. In ya faɗi, azuminta na nan. In bai faɗi ba, jini ya zo, azuminta baya nan. Allah ka tsare mu.
Wannan ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah a taimaka min da bayanin shafa'i da wutiri, su ne suke komawa asham a Ramadan? Sannan malam, don Allah ɓulin hanci ya halatta? Allah ya yi maku baƙin cikin duniya da lahira.
Shafa'i da wutiri. Shafa'i a larabce shine duk wani abu da ke da ɗan uwa. Raka'a biyu sunan shi shafa'i, huɗu ma shafa'i, shida ma shafa'i, takwas shafa'i, 10 shafa'i.
Wutiri kuma kowa ya san wutiri, ko dai ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. To sai ta ce su ne suke juyawa a Ramadan su zama asham. Su ne, ba wasu ba ne. Su ke juyawa su koma asham, kuma su ne ƙiyamun lail, kuma su ne tahajjud, duk su ne. Ba wani abu ba ne daban. Kawai wannan ya faru ne a watan da ba Ramadana ba, wani kuma a watan mene? Ramadan, amma su ne ba wasu abu ba. Ta ce bulin hanci. Maluma suna da magana akan bulin hanci, tare da cewa al'ada ne na wasu mutane. Ba bulin hanci kaɗai ba, akwai wanda ma suke da magana ta akan bulin kunne. Akwai sashen malamai da suke gani da bula hanci da bula kunne musla ne, su sun ce bai halatta ba, amma dai ado ne. Sashen malamai sun ce babu laifi don an bula hanci a matsayin ado ko an bula kunne a matsayin mene ado, wannan babu laifi. Mace ba ta cika sai da wannan, saboda annabi ya zo ya samu Larabawa suna bula kunne, suna sa ɗan kunne, kuma bai hana su ba daga baya. To da wannan ya nuna cewa babu laifi domin an sa an bula domin ado, wannan babu komai, wallahu a'lam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya nake malam, wata ce saurayinta ya zo wurinta, sai ta tafi, sai ta fita, sai ta dawo gida, sai ta zagaya bayi, sai ta ga wani ruwa ya fito mata. Za ta yi wanka ne ko ba za ta yi ba? Ya Allah ya kai malam gida lafiya.
Ya isa. Abin da ya faru, irin taɗin nan ne ake yi na munanan kalmomi, ƙila ma a kai ga taɓa wasu ɓangarori na jiki, kuma su ke haifar da zuwan maziyi. Domin dama maziyi yana zuwa ne a yayin wasa, tunani, kallo, zance mai tada sha'awa. To sun yi zancen da ya tada sha'awa, ko sun yi wani abu na mu'amalar jiki wanda bai kai ga kwanciya ba, wanda ya sa maziyinta ya sauko tun da ƙaramar sha'awa ya same ta. Ba a maziyi wanka, tsarki ake masa irin wanda ake mafitsari in an yi fitsari, domin a shahwa ne a suhura. Sai dai abin da aka aikatan har ya haifar da maziyin shi kuma saɓan Allah ne. Saboda haka su bari kuma su dinga istighfari, Allah ya yafa wanda aka yi, a kiyaye yin irin haka a gaba. In ba a bari ba, shi ma ba zai daina zuwa ba, gwargwadon abin da ake, gwargwadon zuwansa, kuma gwargwadon saɓan Allah. Allah ka kare mu.
Wayannan masu tambayan guda biyu suka ce, malam menene, malam dan Allah menene hukuncin wanda yake azumi sai jinin haɓo ya zo masa? Wannan kuma ta ce, malam dan Allah menene hukuncin wanda ya yi haɓo yana azumi, azumin shi na nan ko ya karye?
Tambayoyi ne guda biyu iri ɗaya. Haɓo baya karye mai, sai a wanke kawai a cigaba da azumi. Allah ya samu dace.
Wanda ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta anan ita ce, menene hukuncin macen da take siyar da abincin mijinta kuma ba cikawa za ta yi ta yi cefane ba, zubin adashi za ta yi da shi? A sha ruwa lafiya.
Barauniya ce wannan, barauniya kenan. Akwai abin da ya kai abinci tsada yanzu? Akwai abin da ya kai abinci daraja yanzu? Ba a haka, kuskure. Hatta wanda suke siya su canza shi da wani abu, ina ba su shawara su daina yi kai tsaye, domin kada wata asiri ya mai a tuhume ki da abin da ba za ki so a tuhume ki da shi ba. Kar ki sa ya ce kina kaiwa gidanku. Kin ga sai a ce akwai ɓarawan tsaye, akwai na zaune ke.
Kin ga kin sa an zagi iyayenki. A dinga faɗi. A bari ba kyau. Mata ku gyara wannan halin, ba kyau gaskiya. In za ka yi ka dinga faɗin za ka yi. Ko da ba za a baka ba, ka bari a ba za a baka ɗin. Ya fi ma sauƙi da ka yi, a zo a yi mai, a kama ka, asirin ka yi mai. Ko wata ran ka bayar a tafi da shi a ga yaron a hanya. Me wannan mama ne ta ce in kai can gidan. Haka akwai matsala. Allah ka shirya da mu.
Wannan ta ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya yi ma zuriya albarka, amin. Tambaya ta a nan shine mijina baya sallah, sai na yi mai wa'azi sai ya yi ranar, daga ranar ba zai ƙara yi ba. To menene hukuncin zamana da shi? A sha ruwa lafiya.
Ai za ki ci gaba da zama da shi tunda dai kina yin wa'azin yana yi. Ba dai kina wa'azin ba? Ai alhamdulillah. Tunda ke wa'azin kina aiki, ki ci gaba da zama da shi, ki ci gaba da mai wa'azi yana yin sallah. Sai ya zama kullun sai kin yi wa'azi. Kullun da safe zai fita ki mai wa'azi. Ce ka ji tsoron Allah. Ka gan ka fitan nan ba dole ba ne ka dawo. Kana iya mutuwa. Dan Allah in an kira azhar a maka kasuwa kai sallah. In an kira la'asar kasuwa kai sallah. In ƙarfe 1 ta yi zan kira kan tuna ma. In ƙarfe 3:30 ta yi zan kira kan tuna ma. Ki ta tuna mai. Sai ki sanadiyya ya je aljanna. Ke ma sai ki samu matsayi mai girma a wurin Allah.
Wannan ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da rayuwa mai albarka, amin. Malam, mutum zai iya karanta Qur'ani yayin da ake mai kitso kanshi a buɗe don kai yayi asarar wannan lokacin a wannan watan?
Ba laifi, za ka iya karantawa. Da Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yanzu wani lokaci mutum yana kwance ma ai ba kai a buɗe ma yake. Wani lokaci kana kwance ma wani ɓangarorin jikin ma a buɗe yake. Saraka babu laifi, kar ka cewa ba za a karanta ba. Ka karanta kayanka, tunda ba kayi ba ne don ka wulaƙanta Alƙur'ani mai girma. Kana so ka rabautu ne kuma baka so lokaci ya tafi maka a iska. Wannan babu komai, za ka iya karantawa. Allah ya samu dace.
Sai wa'innan masu neman addu'a, wata masu neman addu'an biyan buƙata da marasa lafiya da kuma wanda suke da yara ba sa jin magana.
Allah ka shirye mana da yaranmu. Allah ka shirye mana da yaranmu. Allah ka shirye mana da yaranmu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu buƙatu Allah ka biya. Wanda suke da mamata Allah ka jikan mamatan. Allah mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Akwai wata baiwa Allah daga nan Abuja, Ummu Adnan, ta ma malam addu'a, Allah ƙara mana lafiya da ikhlasi. Malam ta ce jiya wani abu ne ya faru jiya, ina da so a yi jiya a kai kuma ka jawo hankali. Wani shago suke zuwa awo na kayan abinci. To jiya sai wani abu ya faru.
No.
Makwabcin shi mai shagon. To sai ya zo ya auri wake.
Yayi me?
Ya ari wake. Ya ari waken. To sai ya fito a shagon. To wannan sai ya koma dan ya ɗauko abubuwan.
No.
Kafin ya dawo kuma ta yi ciki da waken. Kuma sai suka tafi aure. Aka nemi waken ɗin sama da ƙasa dai amma babu. Wata makalaci to irin wannan ya san cewa dai su dai su mata abu ba su yi mata sarauniya ba ko sun san halin da ake ciki a yau. Sai take so malam ɗan da suna malam game da dai mutane.
Wani ne ya sayi wake ya aje a wani wuri, kafin ya je ya ɗauko wani abu, wata mata ta me ta ɗauke. To Allah ya shirya ta, kuma za ta iya lalata azuminta. Allah na iya kwashe ladan azuminta duka ya bashi. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Wahalar rayuwa bai kamata ya sa ka sata ba. Haka ranar nan yarinya aka aika da 500 ta sai kifi. Ta sai kifi sai ta zo wani shago don ta sai wani abu. Sai ta aje kifin a tebur ɗin awo na mai shagon. Kawai ta je ta miƙa mai shagowa kuɗi ya bata abin da ta siya. Wata wadda ta gama nata siyayya ta ɗauke ledan kifin ta tafi abinta. Wannan ba daidai ba ne. A daina sata, kar ka lalata ibadarka. Allah ka shiryar da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.